Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shine bidiyo namu na takwas a cikin wannan series da muke mai suna Koyi Excel. Kamar da na faɗa, insha Allah za mu yi bidiyo kwara 50 tun daga farkon Excel har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya fahimta a cikinsa. A yau abin da za mu yi bayani kai, zan yi bayani kan cursor a cikin Excel. Abin da ya sa na ɗauki wannan topic yau shine saboda mutane su hankalta, su fahimta, su gane cewa cursor da muka sani, wannan abun da yake yawo cikin Excel, wai cikin kwamfuta yake yawo, a cikin Excel yana da amfani daban-daban, kuma duk alamar da ya nuna tana wani amfani ne na daban bayan da mutane suka sani ba. So kamar da muka sani, mun tsaya a wannan table inda muka yi customizing, muka gyara kamar da muka gani. Wanda bai sanya da aka yi wannan table in ba, zai kalli videos namu daga na farko zuwa na bakwai, zai ga insha Allah yanda muka yi wannan table in. So abu na farko da zamu fahimta a cursor, za mu ga koyaushe cursor mu, for example as it is now, za mu ga yayi hori, yayi abun nan gida-gida, amma tsakiya ne yayi hori. So duk lokacin da ya maka haka, idan ka danna left click, ka danna left click ka ja, so highlighting ne kake yi. Za ku ga na danna left click na ja, highlighting ne kake yi. Ban yi clicking ko na yi clicking saman wani cell, na zo a tsakiya tai, za ka ga highlighting ne. To duk lokacin da za ka yi highlighting, make sure abun nan naka is white, sannan kuma sai ka danne left click, sai ka ta highlighting, za ka ga yana highlighting kamar da kuka ga ina yi haka. Wannan shine highlighting. Duk lokacin da cursor ka yi wannan horin, yana nuna highlighting. Abu na gaba shine dragging. Duk lokacin da cursor in ka yi wannan abun da kuke gani yayi arrow 1 2 3, za ku ga yayi arrow guda uku. Duk lokacin da ya wannan arrow guda uku, shine lokacin da ka zo tsakiyan cell naka, kun gani, ko sama ko ƙasa nan tsakiya, kun gani, ko nan gefe, ko nan gefe tsakiya. Duk lokacin da ka ga dai cursor ka yayi wannan arrow in 1 2 3 guda uku da kuke gani, kuna ganin su uku, idan ka danna left click na ka ja, dragging ne kake yi. Za ku ga na ɗauko dragging na aje 1, za ku ga 1 ta dawo nan inda na aje ta, kun gani ko? Ta dawo nan. Idan zan mai da ita, zan yi dragging ɗinta in dawo da ita nan. Duk lokacin da kaga yayi haka nan, ka danna left click ɗinka, to dragging ne kake yi. So mu san wannan shine abu na biyu. Abu na uku, duk lokacin da ka zo edge na cell naka, edge ƙarshe nan na cell naka, kaga cursor ɗinka yayi baki, yayi 1 2 3 baki haka, ba arrow yayi uku ba, a kawai yayi baki, yayi cross uku, wai huɗu, gehe sama da ƙasa. So zaka ga idan ka danna left click ka ja, wannan shi ake ce ma dragging, shi ake ce ma dragging. Wancan, afwan, shi ake ce ma moving, wancan na farko. Wannan na biyu in wanda na ce muku idan ka danne haka za ka ga moving ne, kana moving cell ne zuwa wani wuri, kun gani ko? Ina moving. Amma wannan da na yi, wannan da ya yi baki haka ka ja ƙasa, shi ake ce ma dragging, shi ake ce ma dragging. Na yi dragging na jawo ƙasa, shi yasa za ga ya hito, sai ka ce fill series, sai ka ga haka. Abun da yake nuni, duk lokacin da na yi haka, na yi dragging ƙasa, abun da a cikin wannan cell ɗin da na jawo shi zai applying gaba ɗaya cikin cells ɗin da na yi dragging zuwa ƙasa. So shi yasa mu san wannan is one of the easier way na amfani da Excel, yana dragging. Amma su Microsoft Word ba za su yi wannan dragging ba, sai su zai su yi copy and paste. So za ku ga ina ta wannan dragging, kun gani ko? Ina ta wannan dragging. Kuma wannan dragging ina iya yi ne a horizontally ko in shi vertical. Za ka iya yi ne vertical ko kuma ka yi shi horizontal, kun gani ko? So wannan shi ake ce ma dragging. Shi yasa duk lokacin da kake so ka yi dragging abu ya zamo duk ya shiga cikin ko ina, haka za ka yi amfani da su. Waɗannan su ne abubuwa guda uku wayanda Excel yake da su related to cursor idan kana amfani da Excel. So wanda bai abun nan ba, bai gane ba, ku sake kallon wannan bidiyo, sannan ku yi applying nasu gwargwado, ku ga yadda suke amfani a cikin Excel. Sai bidiyo namu na gaba insha Allah za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.